Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Yau za mu tashi a kashi na 68. Dab da magariba Baba Mubarak ƙanin Rabi ya iso Kano daga gidan shi da ke Kaduna. Yana shigowa ya wuce gidan Yaya Munzali. Ya ci sa'a kuwa ya same shi ya dawo daga aiki. Suka gaisa sannan suka jajanta wa juna. Mubarak ya ce, "To ina Rabi za ta shiga? A ce an neme ta an rasa." Munzali ya ce, "Shi ne abin tambaya. Ka san tun safe nake ta waya, kaf dangi babu wanda ban kira ba, har waɗanda nake jin ma ba za ta wajen su nasu ba, duk sai da na kirawo su, amma babu wanda ya ganta." Suka yi shiru na ɗan lokaci. Mubarak ya ce, "Baraka ma ta ce min gobe za ta shigo da safe. Dama ta yi zamanta, ko da yake ba ta jin wahalar tafiya, ta riga ta saba." Suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Can Mubarak ya gyara zama ya fuskanci Munzalin ya ce, "To wai shi Usman ɗin ko ya fara shan ganye ne? In ba haka ba shekara 30 da aurenka ka tashi da azumin nan ka ce wa mace wai ta bar maka gidanka don wulaƙanci? To wa ya sani ne? Ka san zaman aure sai haƙuri." Ya jijjiga kai ya ce, "Wallahi yaya, in ba a ga Rabi ba kotu zan maka shi don uban shi. Idan ma da ba don ina yi wa yaran shi kara ba, wallahi sai na sa an rufe shi. Wannan ai cin fuska ne da wulaƙanci." Munzali ya dafa shi ya ce, "Ni tsiyata da kai saurin fushi, ka yi haƙuri mu ga gobe, ai kwana za ka yi ko? To ba dole na kwana ba, ai sai abin da hali ya yi. To da safe in sha Allah sai mu je gidan mu gani, mu daɗa tabbatarwa da abin da yake faruwa." "Au yaya, wai ba za mu je in an sha ruwa ba?" Ya sake dafa shi ya ce, "Ka yi haƙuri, mu bi komai a hankali. In sha Allah da safen za mu je." Duka suna mamakin inda Rabi ta shiga. Shi Mubarak ma ya fi ɗaukar zafi domin gani yake yi kawai an yi wa ‘yar uwarsa wulaƙanci ne, kuma da azumi ka dubi mace ka ce ta tafi, to ina za ta? Shi dai wallahi dole a nemo Rabi, in ba haka ba za a yi tashin hankali da shi. Nan suka zauna suka sha ruwa, sannan daga baya Mubarak ya tashi ya tafi masaukin shi. Yanda Abba ya kwana yana sallah haka Baba ƙarami ma ya kwana cikin tashin hankali. Sallah kawai yake yi yana addu'a Allah ya sa a samu Momi cikin ƙoshin lafiya. Tun da daddare yake so ya kirawo Baffa Hassan don ya san bai san me yake faruwa ba, amma sai ya fasa saboda kar ya hana shi bacci. Gari na wayewa ƙarfe 7 ya kasa haƙuri, don haka bayan ya gama shirin tafiya aiki ya ɗauki waya ya kirawo Baffa. Cikin raha da barkwanci suka gaisa kamar yadda ake ɗabi'ar Baffa. Ya ce, "Baffa, ko nan wajen ku Momi ta taho?" "A'a, ba ta zo ba babban mai gida, akwai matsala ne?" Cikin rawar murya ya ce, "Baffa, ba a ganta ba fa tun shekaran jiya." Baffa ya shiga ruɗani ya ce, "Subhanallahi, me yake faruwa ne?" Nan ya ba wa Baffa labarin abin da ya faru. Ya yi ta salati yana, "Usmanu bai kyauta min ba, bai kyauta min ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina Abuja, ina Baffa, kai jama'a, to bari na bincika na ji." Suka ajiye waya, Baffa ya gigice gaba ɗaya ya ma rasa me zai yi. Nan ya yi wa Baba Yalwa bayani, ita ma ta shiga ruɗani ta ce, "Malam, ai tafiya za ka yi ka samu Usmanu tun bai tafi kasuwa ba. Haka za a yi, daga nan ma na gano yaran." Ya ɗauki waya ya kirawo Tijjani, jikan shi ne na wajen Aliko da yake shi a nan Kanon yake lecturing a jami'a. Ya ce, "Tijja, idan ba ka fita aiki ba, ka zo ka kai ni gidan baffanka Usmanu." Ya ce, "To Baffa, ina ma kusa da gidan, yanzu zan shigo insha Allahu." Suka ajiye waya. Da sassafe Baraka ta baro Jigawan, don haka kafin ƙarfe 8 tana gidan Yaya Shafa. Suna zaune a falo suna mayar da zance. Ta dubi Yaya Shafa ta ce, "Wai Yaya Shafa, ya za a yi a ce an raba Bibi?
A garin nan. Wace irin ta ɗura ashar ta ce za ta sa da azumi, amma mutum ya dubi mace ya ce wai ta fice masa daga gida. Wannan wani irin haƙuri ne? Baraka da Mubarak suna duban Mira Rabi wato Bibi. Ni ma dai shi na gani, shekara 30 ko yaji bata taɓa yi ba, amma a ce wai yau an kore ta. To amma a hankali za mu bi, insha Allahu za a same ta. Kin duba wajen ƙawayen naku kuwa? Wallahi duk na bincika. Kin ga Salma? Salma Habu ita ma ta shiga tashin hankali. Gashi ko a waya an rasa Bibi. Jimawa kaɗan Mubarak ya kirawo su a waya, ya sanar da su sun fito, don haka su ma suka shiga motar Yaya Shafa suka kama hanya. Tunda aka wayi gari ba a ga Momi ba, har yau Baba Ƙarami ba su yi waya da Abba ba. Yana so ya kirawo Abban amma bai san me zai ce masa ba, tunda yake a rayuwar shi bai taɓa zata Abba zai iya yi wa Momi haka ba. Ko ba a raga mata don komai ba, ai a raga mata domin su. Ji yake kamar shi Abba ya yi wa wannan cin fuskar, duk da bai san me zai ce wa Abban ba, amma yana so ya kirawo shi don ya nuna masa ya san me yake faruwa. Bugu ɗaya Abban ya amsa ya ce, "Babana, ka ji abin da yake faruwa ko?" "Eh Abba." "Har yanzu ba a ga Momin ba ko?" "Eh Baba, muna dai ta roƙon Allah, zuwa jimawa ma police station zan je na kai rahoto, ko Allah zai sa a dace." Suka ɗan yi shiru kamar masu ƙirga numfashin juna. Abban ne ya karya shirin ya ce, "Ka dinga ba wa ƙannenka haƙuri. Yusufa ya fi kowa shiga damuwa, kuma ka dinga addu'a, insha Allahu tana lafiya, ina ji a jikina za a same ta." Ya ce, "To Abba." Suna ajiye waya Baba Ƙarami ya ja tsaki yana faɗin, "To wa ya janyo mana wannan masifar? Da ka ce mu ɗauke ta ba ka son ganin ta, da duk ba a samu wannan matsalar ba." Ya ajiye wayar ya ci gaba da shirin tafiya aiki. Insha Allah shi ma ranar Juma'a da safe zai tafi ya je ya gano abin da yake faruwa. Da yake ta gama jarabawa yau, 'yan makaranta kawai ta shirya. Baya cikin yanayin da zai sa Madu ya kai su, don haka shi ya daure ya kai su. Da wuri ya fito don yana so ya haɗa da su Khalifa da Auta su ma ya kai su. Yana dawowa ya yi shirinsa na tafiya zuwa kasuwa. Duk dama baya son zuwa, amma haka dai ya daure ya shirya ya fito. Bayan ya zuba komai nashi a mota sai ya koma falon Sauda ya zauna yana jiran zuwan Munzali, don tun dare ya gaya masa za su zo. Yana nan zaune ya ji shigowarsu, don haka ya yi hanzari ya fito daga falon ya musu iso zuwa falon Momi. Madu ne kawai da Salim a ciki, su ne ba su da makaranta, suna kwance a falon. Suka tashi suka yi musu sannu da zuwa, suka koma gefe suka zauna. Gabaki ɗaya suka gaisa, amma shi Baba Mubarak da ƙyar ya miƙa wa Abba hannu suka gaisa saboda yadda yake jin haushinsa. Shi kuma Abba kwantar da kai kawai yake yi saboda ya san shi ne da laifi. Suka ɗan yi shiru, Abban da kanshi ya karya shirin ya dubi Munzali ya ce, "To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan karatu da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ka ci karo da labarin, to za a iya danna mana ƙararrawa don duk lokacin da sabon shirin ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.